Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yace babban shehun Izala, babban shehun Izala wan Izala ta Jos kenan, wato a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, ya fito ya ƙara ƙalubalantar maganganu da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi, tare da irin salon da'awar da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake, da kuma wasu maganganu da ya fito ya faɗa, da shehin malamin ya bayyana cewa ya zama dole ba za su yi shiru ba, dole su da yaƙi irin wannan da'awa ta Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda shehin malamin ya tabbatar da cewa wannan abubuwa da suke faɗi ba daidai ba ne ba, ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne, ba ma a kan doron hanyar da hankali zai ɗauka suke yin irin waɗannan abubuwa ba. Dole ne a fito a yaƙe su, a yaƙi irin waɗannan da'awa. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanan a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun da ya akan irin usulubin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da irin maganganun da suka fito yanzu suke ƙara faɗi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya mai da son zuciyarsa shine abin bautawarsa ba. Da haka ya faru, wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ɓatar da shi akan wani ilimi. Shi kullum son zuciyar shi shine daidai wa daida. Zai iya gaya maka ya ce Allah yake bi, zai iya gaya maka ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bi, amma kuma ba gaskiya ba ne. Me yasa? Saboda irin hanyar da ya biyo ba irin hanyar magabata da suka gabace shi ba ne. Son zuciyar shi kawai yake bi. Ita kanta da'awar da yake bi ko yake yi ba irin yanda magabata managarta suka tafi a kai ba ne, ba irin ta bace, ba irin hanyar magabata managarta ya ɗauka ba. Da'awa yake yi da son zuciyarsa kaɗai kurin. Wa adallahu Allahu ala ilmin, saboda haka sai Allah ya ɓatar da shi akan wani ilimi da yake ganin shi ke kan daidai. Da Allah ku fahimce ni, harkan nan dai ta wa'azi ba ni na fara ba. Harkar karantar wannan da karantar da al'umma, farkon wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya umurta su yi da a wannan annabawa ne. Annabawan nan da suka gabata, kowane annabi akwai irin usulubin da'awar da aka ce ya ɗauka game da kiran mutanensa zuwa ga bin Allah da kuma kaɗaita Allah wajen bauta. Don Allah, a cikin wannan aiki na da'awa, mun samu inda Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam yake ƙudunduno a sharɗan a ce hattara dai malam zai ƙudunduno zagi ne. Ɗan don Allah, ko da wasa kun taɓa jin inda Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya yi wannan? Babu. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ba mai zagin mutane ba ne.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mai cin mutuncin mutane ba ne da da'awa. Sai ka ce wai kai kana gadan aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, amma kuma baka bi manhaji irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba manhajin ka bi ba. Domin manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam na da'awa, hadisi ya inganta, an zo ana tambayar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, menene ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Aisha ta ce khulquhu alquran. Idan kana so ka koyi ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, to je ka ɗauki Alƙur'ani ka ci gaba da karantawa. Duk inda Alƙur'ani ya ce ka yi, ka yi. Inda Alƙur'ani ya ce ka bari, ka bari. Haka ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke. To shine Allah ya ce mana afara aita manittakhadha ilahahu hawahu. Do Allah baka bani labarin wanda ya ɗauki abin bautawar shi san zuciyar shi ba, wa adallahu Allahu ala ilmin, kuma Allah ya ɓatar da shi akan wani ilimi, ya ɗauka kowa kan kuskure yake, shi ke kan daidai. Sai Allah ya rufe mai me? Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi. Allah ya toshe jinsa, baya jin gaskiya, ba wanda ya isa ya mai nasiha. Wa qalbihi, Allah ya toshe zuciyar, domin zuciya in ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Waja'ala ala basarihi gishawa, Allah ya sa wata irin yana akan idonsa. To mutumin da aka toshe jinsa, aka toshe zuciyarsa, waja'ala ala basarihi gishawa, Allah ya sa yana akan idonsa. To mai irin wannan ɗabi'ar faman ya hadihi min ba'dillah, waye zai iya shiryar da shi in ba Allah ba? Afala tazakkarun, da Allah ba kwa wa'aztu ba. Wani zai ce kai, malaman nan sun matsa akan maganganun nan. Eh, gaskiya ne. Abin da ya sa muka matsa akan maganganun, so muke a tsarkake aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba daidai ba ne a ban mahaukata a cikin rigar malintaka su ta hauka, kuma da sunan wai su magada annabawa ne. Wallahi kuskure ne, kuskure ne. Sai an tsarkake wannan da'awar da izinin Allah mai girma da ɗaukaka. Ba daidai ba ne a bar mahaukata a cikin rigar malintaka su ta cin mutuncin aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sunan wai su masu da'awa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin irin zantuttukansa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku juya wa juna baya, wala tadabaru, kada ku juya ma juna baya.
Alhamdulillah ‘yan uwa, babban malamin Izala One kenan, kuma shehin ƙungiyar Izala One Izala ta Jos kenan, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Izala One ta Jos, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun kenan, a yayin da ya fito yake ƙara nuna duniya cewa lallai su sai an fa ba za su shiru ba, za su ci gaba da yaƙar irin wannan usulubi na ire-iren irin da'awar da su Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi, inda shehin malami ya ƙara tabbatar da cewa wannan ba ma hanya hankali ba ce ba da za a ce a yi shiru ma a bari ana yi sunya irin wannan abubuwa wanda gaba ɗaya sunya yake nuna gaba ɗaya sunna ta yi gabas, su kuma da'awarsu ta yi yamma, da suke nuna cewa su ahlus sunna ne, da sauran maganganu da aka ji shi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yayi. Fatan mu a nan mu dai Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.